To a bayan nazari da Majalisar Tsaro ta Jihar Kaduna ta yi game da wannan zanga-zangan da aka yi da ake yi da ke gudana, Majalisar Tsaro ta lura da cewa wannan abin akwai ɓata gari wadda suka shiga ciki, wadda sun fara ɓarnatar da dukiyoyin mutane wadda ba su ji ba ba su gani ba, ana satar dukiyoyin al'umma, ana kuma wasu abubuwa wanda kan iya tada hankalin jama'a. To bisa la'akari da haka, shi yasa Majalisar Tsaro ta jiha wadda ta ƙunshi mai girma gwamna wanda yake shugabantar wannan majalisar da kuma sojojin sama da ƙasa da ruwa da 'yan sanda da 'yan sandan ciki da kuma sauran jami'an tsaro, aka yanke hukuncin cewa ya zama wajibi a kakaba dokar hana fita da shiga na awa 24 sai illa masha Allah. Kuma wannan dokar ta fara aiki a nan take yau 5 ga watan Agusta cikin wannan shekarar na 2024 wadda muke ciki.
Cikin sanarwa da ka fitar an ya nuna cewar ƙananan hukumomi, misali Kaduna da Zaria ne za a iya cewa, wato cikin garin Kaduna da Zaria ne kaɗai wannan doka ta shafi.
Haka ne, cikin garin Kaduna. A'a, wannan dokar ya shafi a cikin garin Kaduna da kewayenta da kuma garin Zaria da kewayenta. A sauran sassa na jiha wanda ba mu ambata ba, wannan dokan ba zai aiki a wannan wuraren ba. Kuma muna kira da babban murya da ya zama wajibi al'ummomin jihar Kaduna, musamman ma a wayannan biranen da muka ambata, su bi wannan dokan sau da kafa.
To zuwa yanzu mutane sun fara bin umarnin wannan doka da gwamnatin jihar Kaduna ta sanya ko
Kwarai da gaske, daga alamu da kuma abubuwa wanda muke gani da kuma rahotanni, kamar yadda muka faɗa, wannan dokar ta fara aiki nan take, kuma duk wani wanda ya ma wannan dokar a karan tsaye, a doka za ta hawo kansa ko kuma a kanta.
To da ƙarshe, wani kira za ka yi ga su matasa, musamman ma waɗanda suka ɗauki doka a hannunsu ta wajen sassa lalata kayayyakin gwamnati da kuma kayayyakin al'umma, dangane da wannan abu da aka fake da cewar ana gudanar da zanga-zanga na tsadar rayuwa?
Kaman na farko, ba daidai ba ne a ɓarnatar da dukiyoyin mutane, sauke gilas, ba daidai ba ne a ɓarnata dukiyoyin mutane, ba daidai ba ne. Kuma ya zama wajibi a bi wannan dokan sau da kafa. Kuma muna kira da babban murya ga 'yan uwanmu matasa. Gwamnatin jihar Kaduna ba wai tana adawa ba ne, demokradiyya muke, kuma a demokradiyyance 'yan kasa suna da dama su nuna matsayinsu akan wani abu ko manufa wanda suke ganin cewa bai masu ba. Amma a za a yi wannan amfani da wannan daman daidan ko kuma gwargwadon abin da doka ya tanada ne. Domin daga inda doka, daga inda ‘yancinka ya ƙare, nan ne na wani ya fara, daga inda na wani ya fara, nan ne kuma naka ya ƙare. To tare hanyoyi da sauran wasu abubuwa wanda ake yi da satan kayayyakin al'ummominmu, kaga wannan ai ba daidai ba ne, wannan ba dama ba ne da sauransu. To muna kira da babban murya da a bi wannan dokan sau da kafa. Dalilin da yasa aka yi wannan dokan, an yi ne domin a tabbatar da bin doka da oda da lafiya da kuma tsaron al'ummomin jihar Kaduna rankatakaf.
To irin matafiya da suke giftawa ta jihar Kaduna, su kuma ya lamarin su?
Ai wannan dokan makauniya ce, kamar yadda muke makauniya ce, babu shiga, babu fita, babu zirga-zirga a cikin garin Kaduna da kewayenta da kuma cikin garin Zaria da kewayenta.